Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Zan yi wani magana kaɗan game da abin da ke faruwa wato a Nigeria, babban ƙasar na Africa, tumbin giwan na Africa. Nigeria ita ne ƙasa ɗaya da in ta samu wato rashin zaman lafiya, Africa gaba ɗai za ce ta samu rashin zaman lafiya. Akwai wani abin da Nigeria take fuskanta wato na wato sha'anin tsaro, 'yan ta'adda Boko Haram da su ISIS da sauransu. Gaskiya ana fuskantar wannan matsalan nan. Jami'an tsaro cikin Najeriya suna gwargwado abin da za su yi, amma for many years ba samo bakin zaren ba. Nigeria, wannan matsalan nan ya sa shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce wai wannan matsalan Boko Haram akwai, sannan kuma 'yan ta'addan suka kuma suka ci gaba suna wato kashe mutanen Christians. Ya ce wai America ta kare su. December 25th Donald ya kai hari a Nigeria, inda ya je jefa wasu strikes, ya ce kan ya jefa ne kan wato target na 'yan ta'adda. To tun wannan lokacin ba ji komai kuma ba. Sai aka waye gari jiya da yau, newsin da ke yawo duniya shine sojojin America 100 sun sauko suna cikin Nigeria, sauran kuma suna hanya za su zo. Adadin sojojin da aka ce za a kawo su na America su zo Nigeria su yi wani aiki, adadin nan 200 ne, amma ya yi canja. Akwai ababen da zai zo ya faru, in ya faru kuma an canja adadin depending on yadda abin zai play out. Me za su zo su yi? Kafin in zo yi magana abin da aka ɓoye ko abin da ba faɗi ba. In ji gwamnatin Nigeria, wadda izininta ne ta ce sojojin su zo, kuma ba za su zo fada ba ne, za su zo su advise, su train, su koya ma sojojin Nigeria yanda ya kamata su yaki 'yan ta'adda, su Boko Haram da su ISIS etc. Za su koya musu ne. Sa'an nan kuma America za ta ba Nigeria intelligence, wani sirrin da yake tana da technology da yake tana leke-leke wannan sha'anin da za ta ba Nigeria, ya su sojojin Nigeria su je su yi wannan aikin nan. Amma sojojin America ba su fada, ba su fada. Shine abin da General Ismaila wato ya fada na Nigeria, ya ce wai ba su fada. To amma maganan nan kamar ba faɗi duka ba. Abin da ya sa na ce ba faɗin duka ba, ko an ɓoye wani ɓangaren magana. In aka ce ba su fada, wurin na sha ce maganan ba gaskiya ba ne. Sha ce yana cikin wato current yanda suka zo, an ce ba su fada, amma ba faɗi ma mutane abin da zai zo su yi fada ba. Akwai wani abin da zai faru, in ya faru dole ne su yi fada. Wurin nan ba fada wannan ɓangare ba, wurin yana da muhimmanci. Shi ne mai tun da sun shigo cikin territory wato Nigeria, sojojin America sun zo Nigeria, in aka taba su, sun taba ka. Nan gwamnati na Nigeria ba su yi wannan bayani ba. Ba kan da za a yi ƙasar America ta yadda ta doki ayan mutane sojoji 200 ta kai su Nigeria, Ta ce in aka taba su kasu tanka, ba shi cikin wannan tsari. Kenan in aka taba su sun tanka, ko da yake ba shi cikin abin da za su je su yi fada ba su yi. Amma in aka taba su fa, nan General Ismaila da kuma President Tinubu ba za su ce in aka taba sojojin America sojojin ba su fada ba. Kenan abin zai ya zama kamar wani Somalia kenan, inda America ta tafi humanitarian ne, ba da niyan fada ba, amma da aka jejjefo mata fada ya tashi wurin nan da zafi-zafi kuwa. Shine abin da Bola Tinubu, His Excellency, shugaban ƙasar Najeriya, bai gama mutane Najeriya ba. Ya kamata yi wannan magana, domin sojojin America, wato report ya nuna za su base ne wurin da ake fadan nan, su Borno da Maiduguri. Kenan ana jefe-jefe both sides, in aka taba su ba za su saya ba, su masu yi fadan nan kenan. Ko da ba shi cikin tsarin su, su sauko a take su soma fada, a ba shi ciki. Za su zo su train, su share intelligence, amma aka taba su fa sun yi fada. To in da su yi fada, wani irin fadan za yi? Kenan in kamar mu doke shi, suwa za su taba su? Mu doke shi yan ta'addan, don yan ta'adda suna da wani tsari ne suna su suna fata a ce kaman ko da sojan America ɗayan suka samu wurinsu sun ci World Cup kenan, za su celebrate. Shi yasa ba kan da za yi su yan ta'addan, su Boko Haram da sauransu, ba su samun lissafi ko ba su dokan niyya su taba sojojin. Sun sa shi cikin abin da suke son su yi, sun sa shi ciki. Kuma sojojin American da suke cikin wato Nigeria yanzu, sauran suka zo suka karu kansu wai 200 ne. In wani fada ya tashi, she unexpectedly aka samo su cikin wannan fadan nan, an turo sauran sojojin fo su zo su rescue su. A san wannan, an turo wasu sojoji in 200 ne suka zo suka samu matsala, bi ma'ana suka fada cikin wani tarko. To wannan lokacin nan an nemo a kawo sauran sojoji, ko da 500 ne, 1,000 ne, a zo da su Najeriya su zo su rescue su. Hakanan shanin wato a irin wannan operation yake aiki. Kuma wannan duka yana nan cikin abin da suka yi niyya za su yi in ya faru, amma ba gaya ma mutane ba. Ba kan da za yi sojojin su fada cikin wani tarko, America ta ce shi kenan ba abin da za yi, dole an zo a rescue su. To in za a zo a rescue su kuma, abin ya fada da kuma kenan fadan kenan zai fada da. Banda wannan kuma, Ubangiji ya kiyaye, shi a waye gari a ce cikin wannan sojojin American a ce ɗaya, biyu ko uku sun bace, misali sun shiga hannun yan ta'addan, to arewacin Najeriya za ta yi zafi kenan, domin lokacin na kowane lungun da ya kamata a bi a nemo su shi an bi. Kuma yan ta'addan da ke Najeriya kuma, abin da ya kamata lura da shi shine me? Shine ba su wuri ɗaya, ba su wuri ɗaya. Shi yasa in suka fara move around kenan za ta bin su ko'ina kenan. Duk ba su wuri ɗaya, su wani ɓangare ne za a yaka, wani ɓangare kuma ne za a ƙyale su. Shi yasa wannan abin da za zo a yin, in aka duba shi ta fuskan yakar yan ta'addan, babban alhairi ne, domin dole ne a samu yanda za a yaki yan ta'addan.
Domin mutanen Nigeria, West Africa su samu zaman lafiya, dole ne da mutanen duniya a samu zaman lafiya. Duk mutumin kirki yana so a yake a yi magani 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan ba su da kirki, yara, mata, maza, dattijai, duka suna shan wahala hannun 'yan ta'addan. Isa ba wanda zai ce bai jin daɗi ana dukan matakin da za a yake 'yan ta'addan. Amma ba so wannan abin ya zo ya faɗaɗa, ya zo ya zama wani crisis daban daga Nigeria, inda fadan zai zo faɗaɗa, shi ake tsoro. To wa'annan ababen duka in ya faru, dole ne sojojin sun kare kansu. Shi ya ke kiran self-defense. Sun kare kansu. To wurin kare kansu nan kuma, in suka shiga cikin wani tarko, za su kira ne reinforcement ne. Duk wanda yake ya san sha'anin military, sun kira reinforcement, bi ma'ana a zo da sojoji da za su zo su kare su, su fidda su cikin wannan tarkon da suka fada. Da wannan wanda za su zo da niyya za su zo su fidda su cikin wannan sha'anin, sun fi adadinsu ya fi wannan 200 nan. Amma ba san abin da zai faru ba. Shi ne abin da ba fada aka ɓoye. Amma dole ne kuma a consider ire-ire wannan ababen in ya faru. A consider kafin dai ya faru, a consider wani effect and impact da zai have. Ya kamata duba. Amma fatan duk mutumin kirki mai son zaman lafiya shine wannan mission a yi nasara kan wa? Kan 'yan ta'addan nan. Shine addu'an. Kuma a yi ta ta kare da sauƙi, talakawa ba su jin jiki, wanda ba su san hawa ba, ba su san saukowa ba, ba su jin jiki. Shine fatan da ake yi. Amma wannan situation ga abin, akwai pros, akwai cons. Akwai pros, akwai cons ne. Don shi Bola Ahmed Tinubu, lissafin shi da abin da ya sa ya invite wannan, in dole ne an matsa mishi ne, shi dai shi ya sani. In dai a da son shi ne shi ya yadda ya ce a zo, so then ka duba abin nan. Kenan tun da ya ce shi da izinin shi sojojin suka zo, in wannan abin ba nasara ba, to ya zama mishi hanyar fadowan shi. Yasa wannan yana buga card ne na siyasa. Amma in aka yi nasara kuma, kenan shi ya yi ce kamar wannan arrangement nan shi ya kawo nasarar nan. Shi shut mutane kuma up waɗanda suke oppose wannan abin nan. Shi a siyasance ya mishi amfani. Sa'an nan kuma ordinary people waɗanda yake su siyasa ba shi ba ne, suna neman zaman lafiya, su kuma aka yi nasara kuma sun ji daɗi kuma su ba shi Bola Ahmed Tinubu kuma credit. Shi sa shi Bola Ahmed Tinubu yana nan ne tsakiya, either ya zama mishi a win ko zama mishi political wato downfall. Kibla FM muna bibiyan wannan sha'ani, mun ci gaba da kawo muku wannan episodes na shirye-shiryenmu da muke yi, me ke faruwa a duniya da kuma explained. Akwai wanda kuma da muke yin shi specifically muna ba wato members, su kuma suna samun wannan extra su fahimci ire-ire wannan bayanatin da muke yi, domin yana da very critical mutum ka fahimce sha'anin duka, ka fahimce shi. In ka fahimce shi, bin wannan abin ya fi daɗi, ya fi kuma educative. In ka fahimci abin nan, bi ma'ana kana bin abin nan with clear mind, ba wani shakka. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum.